Magana Abubakar Gidado Abubakar daga Zango Road, Tudun Wada, Kaduna South Local Government, Kaduna State. Ina so in yi amfani da wannan dama ta wannan hanya in yi jan hankali ga ainihin al'umma da 'yan uwana matasa wajen abubuwa da suke faruwa a cikin wannan zamani namu da hanyoyi mafi dacewa da muka sauka a kai, wanda nake so in yi tunatarwa. Ba abu bane ba wanda mutane ba su sani ba, a'a, ina so ne in yi tunatarwa akan abin da muka sauka a kai, wanda shi ne ya kamata a ce mun hau mun kawo gyara a cikin al'umma wajen ganin cewa mun yi daidai kuma mu samu ainihin daidai. Ina so in yi magana akan shugabanci. Shugabanci, babu wani abu mafi tasiri a cikin al'umma fiye da ainihin shugabanci. To, a maganar gaskiya shine yanzu mun sauka akan turba ta daidai ta ainihin zaɓar ma kanmu shugabanni. Shugabanni, ma'ana shugaba shine mutumin da zai jagorance ka. To, duk inda aka samu wannan jagorancin ya lalace, to kai ma ɗin ka lalace. Abin da ke faruwa a yanzu, muna lokaci ne na ainihin demokaradiyya. Demokaradiyyar nan mun saki ainihin abin da ya kamata a ce muna yi mu mutanen gari. Ba ina magana akan 'yan siyasa ba. In muka ɗauki maganan siyasa, wane ne ɗan siyasa? Kowa ma ɗan siyasa ne. Kowa ɗan siyasa ne. Ɗan kasuwa ɗan siyasa ne. Ma'aikacin gwamnati ɗan siyasa ne. Akwai wani malami cikin malami na boko haka da yake faɗin cewa every human being is a political animal. In muka tsaya akan wannan magana, haka take. Kowa ɗan siyasa ne, saboda yanzu da siyasa ake zaɓen shugabanni, kuma mutum baya kasancewa shi kaɗai, dole sai a ƙasan shugaba. In shugaba mai adalci ne, zai tafiyar da kai akan harka ta adalci. In shugaba gurɓatacce ne, a gurɓatanci za a ainihin tafi. Abin da ke faruwa a yanzu, ina mai gargaɗinmu da ainihin matasa gaba ɗaya wajen cewa mu dawo mu shiga siyasa gaba ɗayanmu, kar mu zaɓi wani fati. Zaɓe mai zuwa, kowane fati idan suka tashi wajen tsaida delegate ɗinsu, mutanen gari mu zo mu shiga mu tsaida delegate mutanen kirki, domin da delegate ne ake amfani in 'yan siyasa masu takara sun fito za su zo su nuna kwaɗayinsu na tsayawa takara a wata jam'iyya. To, in ya zamana aka ce misali a wannan jam'iyya akwai delegate ko exco gurɓatattun mutane, to the highest bidder, wanda ya fi kowa kuɗi, wannan ya ba da 20,000, wani 50, wani 80, to mai 80 ke da ticket, ko mai kyau ne ko mara kyau ne. Waɗannan delegate ɗin daga cikinmu ake cire su. Mu mun san mutanen ƙwarai, mun san mutanen kirki. Ba wata al'umma da bata san su wane ne masu hankalin cikinta ba. Ba wata anguwa, a layinku, a gidanku, a ɗakinku, kun san mutanen kirki. To, mutane mu yi ƙoƙari wajen cewa in PDP za su yi convention ɗinsu, mu je mu tsaya mu tabbatar da sun tsaida da mutanen ƙwarai a delegate ɗinsu. In APC za su yi, mu tafi wurin, mu je mu shiga mu tsaya mu tabbatar da an tsaida mutanen ƙwarai. Ko duk wani fati ma da ka iya bulla, mu ware lokaci, mu ajiye kasuwa, mu ajiye aiki, mu ajiye komi, mu je wurin mu tsaya, mu taru mu tsaya, mu haƙura na waɗannan kwanakin, mu tsaida mutanen ƙwarai. In ba haka ba, za ka ƙi zuwa abin da yake na kwana 2 ko na kwana 1 ko na wuni. Za ka zo ka yi wahala na tsawon shekarun da ƙarshen ta ɗan da zai biyo bayan ka ma sai ya yi wahala. To, abu ne wannan da nake so in jawo hankalin mutane da su dawo su zauna, su tsaya su yi ma kansu ainihin karatun ta natsu, a zo a shiga. In muka tsaida delegate mutanen kirki, to abin da zai biyo baya shine idan aka tashi, duk kowane ɗan siyasa ya fito ya nuna muradin cewa zai tsaya takara, ya je ya tsaya. Za mu same su mu zauna, ok, to muna son mutane iri kaza, ku tsayar mana da su. A ƙarshe duk wanda suka tsaida mutumin kirki, Ni na san mutumin kirki, kai ma ka san shi. Ba baki bane ke zuwa su tsaya a mazaɓa ta anguwan Sunusi constituency, ko su tsaya a matsayin kansila, ko su tsaya a Kaduna South, ko su tsaya a Kaduna Central, ko su tsaya a Kaduna State, ko a Nigeria. Duk matakai ne wanda mutane ne mun san su. Za ka iya tantancewa wane wane ne, wane wane ne. Mu cire siyasa ta jam'iyya, mu dawo mu tsaya mu yi siyasa ta mutanen kirki. Wannan shine zai fitar da mu, ya tsallakar da mu, ya kai mu wurin da muke so mu je. Amma in ba haka ba, Allah sai ya tambaye mu mu akan abin da muka yi, muka cutar da kanmu, muka cutar da generation ɗin da za su ainihin biyo bayan mu. So ina mai jan hankali ga mutane, mu dawo mu tsaya tsayuwa ta sosai wajen cewa mun kawo canji a cikin harkar abin da ya shafi ainihin siyasa. Yanzu siyasa an bar ma mutane marasa kishi, mutane marasa ilimi. Za ka samu delegate, mutumin da baya iya bambanta tsakanin hannun daman shi da hannun hagu shine delegate a unguwanku. Mutumin da shi kanshi bai iya ɗaukar nauyin kanshi ba a hankalce, ya seta ma kanshi abin da ya kamata, amma shi ne zai zo, su ne suke tafiyar da abu. Sai mu kuma ranar zaɓe mu zo mu ce a yi mun hau layi, wai sai a ce a duba dama-dama. Wani irin lalacewa ne zai kai mu da mu zo zaɓe wai kana neman dama-dama? A wata ranar ma dama-daman ma babu. Haka za a ajiye, a zo a ce to ai a zo abu nan kawai, abu nan aje ina. Ma'ana a ce ai sak sak, kuskure ne, ba wani sak. A tantance mutumin da ya san al'umma, ya san matsalar da yake cikinta, shine mutumin da ya kamata a jagorantar, kuma a tafi da shi based on agreement cewa ok, to muna son kaza da kaza da kaza da kaza, ga matsalolinmu, don haka za mu tura ka wannan wuri, idan ka je ga abin da za ka zo ka yi mana a kai. Mu daina siyasa kara zube, mu daina ainihin siyasa kara zube. Muna tura mutane babu agreement, ba ka'ida, babu wani cikakkiyar ajanda da muka ajiye ta kan cewa mu zo mu tsaya a kai mana abu akan abu kaza. Babu. Wannan shine mafi kuskure da muke yi. In aka tashi siyasa, mu tsayi da mutane a kowane jam'iyya, mutanen kirki, mu ware ɓata gari daga cikin siyasa. Mutanen kirki sun yi bacci. Yanzu mutanen da ke faɗi tashi ba dare ba rana, in ka same su a majalisa meeting ɗin siyasa, in ka same su sun keɓe siyasa, ko me ake yi siyasa, ba su bacci. Ina mai kira ga mutane da su zo su tsaya su shiga siyasa. In aka tashi zaɓen delegate, mu tashi mu je zaɓe kamar ana zaɓen gari. Idan aka tashi na kowane jam'iyya, mu je mu shiga, mu shiga kowace jam'iyya, mu tsaya mu tabbatar da an yi abin da yake shine daidai. In lokacin zaɓe ya zo, akwai zaɓen da ba ma sai ka je ba. An tsaye da wannan mutumin kirki ne, an tsaye da wannan mutumin kirki ne, kana iya kai musu addu'a, duk wanda ya ci ma naka ne. Amma me a yau mun ajiye ainihin abin da ya kamata mu kai, sai mu kenan kullum complain. Ka ji kowane gauta, ka ji a yi ta cakaki a ciki, wancan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Wasu shugabannin na so a gyara, wasu shugabannin kuma sun kama wata hanya daban. To ya za a yi? Sai mun dawo mun zauna mun gyara ainihin abin da yake ƙasa, ainihin abin da yake shine daidai, mu tsaya mu yi shi. A ƙarshe ina so in yi jan hankali ga ainihin matasa da su sani cewa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa muka lalace, to ina mai tabbatar muku cewa al'umma ta lalace gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ba zai bar mu ba, Allah zai kama mu akan cewa mu ne waɗanda ya kamata mu kawo gyara kuma ba mu kawo ba. So ina yi ma wannan ƙasa fatan alkhairi. Allah ya sa a wannan zaɓe da ke tahowa a yi shi cikin lafiya, a gama shi cikin lafiya. Allah ya yi mana zaɓin shugabanni nagari, ya kuma taimaki ƙasarmu, ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Na gode.